Yake cewa inna ha'ula'i ar-rafida, wa'annan ƴan shi'a, bi maqalatihim, da irin wa'annan maganganun nasu na banza, yusi'una li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suna munana maganganu ga annabi. Fa innahum yuridunaha, suna nufi da wa'annan maganganun da'awatan, annabi yayi kira ila ubudiyyatin nasi, zuwa ga bautar da mutane, li Ali bin Abi Talib, ga Sayyidina Ali, domin cewa at-tashayyu yana da asali tun daga ran da annabi ya fara da'awa zuwa ga kalmar shahada. Sai zamanto kiran mutane su bauta wa Allah shine kira gamamme, sannan kira ga naɗa Sayyidi Ali a matsayin shine shugaba kira ne keɓantacce. Wannan ko shakka babu munana magana ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko shakka wannan babu. To shine malam yake cewa a waliman ba'adahu, ga waɗanda suka zo bayan Sayyidina Ali din, min auladihi, na 'ya'yansa, wa ahfadihi, da kuma jokokinsa, mimman za'amuhum, waɗanda su 'yan shi'a suka faɗa an a'immatan ma'asumina, cewa wai a'imma ne ma'asumai, bin nassi wa ta'yini, da nassi Allah ya ɗora su, sannan da kuma ayyana sunayensu. Wanda wannan magana ƙarya ce. Mun faɗa masa tsawon shekaru, muka ce magana akan khilafanci yadda suka ɗauke shi a ƙur'ani ƙarya ne, da sunnan manzon Allah babu wannan nassin. Idan an ce annasu shine fa ma la yahtamilu illa ma'anan wahida. Yanzu kaman ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, wannan ba zai taba ɗaukan wata ma'ana ba sai ɗaya. Kaman maganar Annabi Adam cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, wannan ma'ana ɗaya zai ɗauka. To wannan shine ainihin wato annasu. Fa innahum yufaddiluna, domin su suna fifita i'timamin nasi bi Ali, wato shugabantar mutane ga Sayyidina Ali, hatta fi hayatin Nabi sallallahu alaihi wasallama, har a rayuwar annabi sai da suka nuna za a samu shugabanni guda biyu a daidai lokaci ɗaya, annabi shugaba ne kuma Sayyidina Ali shugaba ne. Wanda ba Sayyidina Ali ba, inda duk annabawa za su dawo a lokaci ɗaya, in dai annabi yana nan, wallahi ba za a yi shugabanni biyu ba. Dole shi zai shiga gaba, su biyo shi baya. Ita ce ƙa'ida kawai. Amma sai dai kuma dama a gurinsu Sayyidina Ali ya fi dukkan annabawan daraja in ka cire manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa yaquluna wa yaftaruna ala ba'd as-sahabati, sukan kirkiri ƙarya akan wasu daga cikin sahabbai, annahum fa'alu dhalika, tawai sun aikata wannan, wa annar rasula aqarrahum, kuma annabi ya tabbatar da su, alaihi, akan su, bal wa amarahum bihi, wai annabi ne ma ya ba su umarni. Wa anna aliyan, kuma Sayyidina Ali, qabila zalika, ya karɓi wannan, wa radiya bihi, kuma ya yadda da shi, li yurawwiju bidhalika kufrahum, dan su ƙawata kafircin su da wannan, wa dalalahum, da kuma me batan su, dan su yada kafircin su da wannan, wa yuzayyinuhu lin-nas, sannan su ƙawata wannan kafircin ga mutane. Wa illa, malam ya ce in ba haka ba, fa sahabatu, su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qadim tadahumullahu ta'ala, Allah ya yabe su, wa radiya, kuma ya yadda, an tamassukihim bi hadha ad-dini, wajen rukun su da wannan tauhidin, wannan addinin, wa tauhidi, da kuma kadaita Allah subhanahu wa ta'ala. Allah da ya ce ijja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliyya fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa alzamahum, Allah ilzimta musu kalimatat taqwa, wa kanu ahqqa biha wa ahliha. Su suka cancance ta kuma su suka yi tattali saboda wannan kalma ɗin ta taqwa, inji Allah. To da haka sai da ya gama faɗar cewa wa'lamu, ku sani, anna fikum rasulullahi law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum, sai ce walakin Allah habbaba ilaykum al-imana fi qulubikum, Allah ya so imani a zukatanku, wa zayyanahu fi qulubikum, kuma ya kamata imanin a cikin zukatanku, wa karaha ilaykum al-kufra.
Wal fusuqa wal isyan, sai ce ulaika humur rashidun. Sai ce fadlan min Allah wa ni'ma, wallahu alimun hakim. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa musu kenan. Shine malam yake cewa Qur'ani ya yabe su, kuma tabbas ga duk mutumin da yake da cikakken yadda da littafin Allah, wallahi ba zai zo yana da tuhuma akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Mun sha faɗa takararan wa miraran, muka ce duk abin da sahabi zai bai wuce ɗayan biyu: in ma haƙƙin Allah ya shiga ko haƙƙin annabi. Kai da ba ku rayu ba, baka da ta cewa a ciki. In annaba aka yi wa shi annabin kafin a mai Allah ya ce masa fa'afu anhu, in sun maka abu kai annaba ka yafe musu. Sannan idan Allah aka yi wa, Allah sai ya ce wa annabi wastaghfir lahum, kai annabi kai nake so kai nema in yafe musu. Wannan fa ya faru ne bayan waƙi'a ta Uhudu da wasu suke ganin sun yi kuskuren da sun shiga matsala kenan fa. Allah yake faɗa ma annabi haka. Sannan duk da haka ya ce wa shawuruhum fil amri, kira su ka dinga shawara da su cikin al'amari idan abu ya ainihin wato ya taso. An fahimta ai? Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a kansu. To shine malam ya ce Allah ya yabe su dangane da riko da wannan addini da tauhidi da kuma kadaita Allah subhanahu wata'ala da suka yi. Kuma iya aikin da suka yi kenan, ɗaukan addinin nan su yaɗa shi ga duniya inda addinin nan bai kai wa sahabban manzon Allah su kai shi. Da haka Ibn al-Qayyim yake faɗa cewa ulaika ashabun nabi wa hizbuhu walaulahum ma kana fil ardi muslimun. Wayannan su ne ɗaliban manzon Allah, su ne jama'arsa. Yace ba dan su ba, bayan annabi ya wuce, da ba yadda za ka ga wani musulmi a doron ƙasa. Saboda ka duba ka ga a ƙasar ku da ake addini, sanda annabi yake da rai ne addinin ya zo, ko bayan da annabi ya bar duniya ne addinin ya zo? So addini kuma wajen yada shi, ko da manzon Allah ya bar duniya bai wuce iya Jaziratul Arab ba. Wanda suka fara ɗaukan addinin nan su kai shi gabacin duniya da yammacinta da kudancinta da ko'ina, sahabban manzon Allah ne suka fara yin wannan aikin. Shi yasa ya ce ula'ika ashabun nabi wa hizbuhu walaulahum ma kana fil ardi muslimun. Wayannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba dan su ba, in ji al-Imam Ibn Qayyim, da ba a samu wani musulmi ya wanzu a doron ƙasa ba, saboda aikin da suka tashi suka yi ma addini. Da haka haka zaka ga a Shehu Abdullahi Gwandu yana faɗa cewa rijalullahi ansarur rasuli, mazaje na Allah waɗanda suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai ce huwa dirgamu, shi annabi shine babban zakin, sun mahumu shugulu, su kuma sahabban manzon Allah su ne ƙananan wato ƴaƴan zakokin. Da haka shi yasa zaka ga Alfazazi cikin 20 a lokacin da ya zo yana faɗar yadda annabi ya gina addini, sai ya ce bana qubbatul islami tazharu khamsuha wa ashraqa badar as-salihati wa shamsuha. Sai ya ce wa idh kana mawdu'an alal birri ussuha ata'at hudinnil ardi taw'an wa insuha. Sai ya ce wa fuddila bi sabqil fariqil mubaddau. Ya ce bana qubbatul islami, annabi ya gina tanti na musulunci, fa azhara khamsuha, sai gashi ta bayyana guda biyar. A wata nuskan fa azhara khamsuha, sai gashi tana yin haske guda biyar ne. An fahimta yi? Fa ashraqa badrus salihati, wata ɗan daren 15 na aiki mai kyau sai ya haske wa shamsuha. Me yake nufi da fa ashraqa badrus salihati wa shamsuha? Badrus salihati su ne duk ragowar aiki na musulunci da ka sani, wa shamsuha kuma shine tauhidi. Da haka sai aka waye gari sai ga tauhidi ya tsayu, sannan daga nan ragowar aikin musulunci sai suka biyo baya. Sai ya ce wa idh kana mawdu'an alal birr ussuha, lokacin da ya kasance wato wa idh kana mawdu'an alal birr ussuha, lokacin da ya zamanto akan da'a ga Allah ne ya zamanto gina foundation din wannan addini, to ata'at hudun ardi taw'an wa insuha, sai mutanen ƙasa da aljanunta sai suka bi addinin da manzon Allah ya zo da shi. Sai ya ce amma wa fuddila bisabqil fariqil mubadda'u, al fariqil mubadda'u, wancan jama'an da suka fara yin addini.
To wa fuddila, sai aka fifita su da falalatar sun riga kowa, sun tsere wa kowa. Wa'annan jama'an da suka fara addini suwaye? Sai ce ulul birri wattaqwa wa ahlul fada'ili isabatu ishfaqin wa khairin wa na'ili samat bi qabulil haqqi min khairi qa'ilin aqarrat bi ayatin lahu wad dalaili. Sai ya ce ulul birri, ma'abuta nagarta, wattaqwa, ga su da tsoron Allah, wa ahlul fada'il, ma'abuta falala, isabatu ishfaqin, jama'a ne ma'abuta tausayi, wa khairin, ga kuma alkhairi, wa na'ilin, ga kyauta, dan sun koyi kyautar daga mai gidansu Annabi Muhammad. Sai ya ce samat, wannan jama'ar fa ta ɗaukaka ne bi qabulil haqqi, da karɓan gaskiya, min khairi qa'ilin, daga mafi alherin wanda ya faɗi gaskiyar, shine Annabi Muhammad. Da haka suka ce rabbana innana sami'ina munadiyan, Allah mun ji wani mai kira, yunadi lil imani, yana cewa a zo ai imani, yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna, sai muka yi imani. Wane ne munadiyan ɗin da ya zo ya fara kira ce a zo ai imani da Annabi? Shine Annabi Muhammad, a zo ai imani da Allah. Da aka sami ina munadiyin yunadi lil imani an amiru bi rabbikum fa amanna, sai muka zo sai muka yi imani. To shi yasa zaka samu a wajen imani duk wani ɗan adam da ka sani, in dai bayan sahabbai ne, wallahi imanin sa sai dai kyautata zato. Amma su suna gaban manzon Allah, Allah ya nuna sai ya ce ga sanan ula'ika humul mu'minuna haqqan, wa'annan su ne masu imani da gaske. Da haka kaga ya faɗa ya ce wato samat bi qabulil haqqi, sun ɗaukaka da karɓan gaskiya, min khairi qa'ilin, daga mafi alherin wanda yake faɗan gaskiya ɗin, shine Annabi Muhammad. Sai ya ce a ƙardar li ayatin lahu wad dalail. Da haka a ƙarar ta tabbatar li ayatin, ga ayoyi, lahu, ga Annabi, wad dalail. Sai ce bi hasbuhu talqu, da wayannan mutane asuba ta haske, wa tariqu muwatta, hanya ya zamanto tana da saukin takawa. Yanzu mun faɗa a darasin da ya gabata, mun ce Tabuka da aka je tafiya ce ta kilomita 800, zuwa da dawowa 1600. Kai yanzu ka kalli yanayin mutanen wannan zamanin a yanzu, ina ka ce yanzu za a je wani aiki na da'awa, a yi tafiya ta kilomita 1600 a dawo, kai kana ganin mai zai faru yanzu? To mu sai da addinin ta nuna, ta nuna tukunna, ta nuna. Shi yasa ya ce bi hasubuhu dalqu, da su ne asuba ya haske, wa tariqu muwatta, hanya ya zama yana da saukin taka, saboda wahalar da su suka sha a addini, ɗaya bisa dubun duk wanda ya zo bayan su bai sha wahala wannan. To shine malam yake faɗa wa tuwfiya Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya koma zuwa ga Allah, wa huwa anhum radin, Annabi yana mai yadda da su, li sidqi mutaba'atihim lahu, saboda gaskiyar biyayyar da suke da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala yajuzu li muslimin, bai halatta ga duk wani musulmin kirki ba, in ba dan banzan musulmi ba, an ya tasawwara itimamahum, isuranta cewa wai za su shugabantar da wani, waltifafahum, da kuma kewaye wasu, haula ahadin minan nasi, gefen wani mutum daga cikin mutane, wa nabiyullahi baina azhurihim, kuma a daidai lokacin da Annabi yake gaban su. Ba wanda zai wannan tunanin sai dan iska mara mutunci, wanda ya zo ya ruguza addinin Annabi sai ya ce to haka ake. Amma ba yadda za a ce wai Annabi yana da rewa akwai shugabanni guda biyu, ga Annabi ga wani, ce rashin dai rashin sanin Annabi. Sai malam yake cewa innaha izdiwajiyatu fi hayatil islamiyya, wannan cakudawa ce a rayuwar musuluncin da la yaqbaluha ahadun min as-sahaba, wani daga cikin sahabbai ba zai iya karɓar ta ba, fadlan ballantana an fadala'ihim, masu falalar sahabban manya, ka Ali bin Abi Talib, kamar Sayyidina Ali, wa gairihi, da waninsa. Walakin na ha'ula'ir rafida, sai dai waɗannan 'yan shi'an, la ya'lamuna haqiqata ma katabuhu, ba su san haƙiƙanin makomar abin da suka rubuta ba, me zai ja musu na matsala, Ko da gobe alkiyama ne, ba su sani ba. Li'annahum aliful guluwa, saboda sun saba da wuce gona da iri. Wattakhaduhu dinan lahum, kuma sun riƙe wuce gona da iri a matsayin addini gare su. Wal gulu, shi kuma wuce gona da iri dama ra'asu kullu sharrin fi dinillahi ta'ala, shine wato kololuwar kowane irin sharri in dai a cikin addini ne shi guluwi ba. Dama ɗaya daga cikin hanyoyin da shedan yake zuwa ya zo wa ainihin wato ɗan adam kenan, hanyoyi na guluwi. Shi yasa kaga ayoyi guda biyu, ɗaya cikin suratul nisa'i, ɗaya cikin suratul ma'ida. Waccan Allah subhanahu wata'ala yayi magana da kiristoci kai ɗaya, wannan kuma ya haɗa su su duka guda bin yayi magana da su. Ya ce musu ya Ahlul kitabi, ya ku Ahlul kitabi, sai ce musu la tagalu fi dinikum, kada ku wuce gona da iri da sunan addini. Wala taqulu ala allahi illa al, ku faɗi maganar da ta shafi Allah sai gaskiya. To wasu da yake ma jahilai ne a cikin su, kwanan nan ba baka ga daga Qur'ani suke ƙoƙarin kafa hujja cewa Annabi Isa Allah ba ne? Eh, ko baka gani ba? Su Malam Yusuf Mabera suna nan, Husaini Yusuf Mabera da wasu daga cikin bayan Allah suna ta fafatawa ana mai musu da martani. Ni ma dan ban san Bible ba ne, da na shiga cikin masu, kama tunda ni ban san wannan karatun ba, sai dai in masu yi in kalle su, tunda ba zai yi baka ce ka san komai. Yawa wanda suka san Bible mun ba su su ta yi da su, mu dai su ba mu matare cikin gidan. Eh, kaga Allah sai ya kawo innama al-hasr wal qasr kawai fa Almasihu ibn Maryam, Almasihu Isa ibn Maryam, Allah sai ya ce rasulullahi, dan sako ne daga wajen Allah. Inda sun san ka'ida na larabci, daga inna ma za su fahimci cewa Annabi Isa duk wani abu da yake da alaka da allantaka bai da shi. Kasancewa Isa ibn Maryam, Annabi Isa dan Allah ne, aka kawo innama, aka kawo Almasihu Isa ibn Maryam rasulullahi wa kalimatuhu, sai su makale a nan kalman Allah ne, alqaha ila Maryama. Me ake nufi da alqaha ila Maryama? Allah ya samar da shi da kun fayakunu, kamar yadda ya ce inna masala Isa inda Allah ka masala Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu. Shikenan. Sai Allah madaukakin sarki ya ce musu fa aminu billahi wa rasuli, na fa imani da Allah da manzanninsa, wala taqulu salasa, kakku ce Allah uku ne, Allah uba, Allah da, Allah ruhi mai tsarki. In tahu khairan lakum, Allah ce ku hanu ku bar wannan maganan, shine alheri gare ku. Innamallahu ilahun wahidun, kawai Allah abun bauta ne ƙwaya ɗaya ce, subhanahu an yakuna lahu walad, tsarki ya tabbata ga Allah a ce Allah yana da lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa kafa billahi wakila. A cikin suratul ma'ida Allah subhanahu wata'ala ya ce qul, ka ce musu ya Ahlul kitabi la tagalu fi dinikum ghayra al-haqqi wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawa'is sabil. Duka kuma aka hana da yahudun da wa'annan duka aka hana su, aka ce kada. To kan mu ɗauka cewa kai ka zo kai wuce gona da iri cikin addini, a yi maka magana ka ce ai ana maganan yahudu ne ko kiristoci, kai bai shafe ka ba, wala kai ya fi shafa ma. Eh, tunda ai daga matsayin da suke kai ne na wasu bayan Allah suka daga suka ba su wani matsayi. To ana so a faɗa maka duk yadda manzon Allah yake da matsayi a gurin Allah, ko da ya fi waɗannan annabawan daraja, kai ka ɗauki matsayin da ba na manzon Allah ba ka ɗora shi akai. Shine dalilin da yasa aka baka labari aka ce maka sun yi guluwi. Yaqulu Abu Hatim Ahmad bin Hamdan Ar-Razi Ash-Shi'i Al-Ismaili, wanda ya rasu hijira 322. Wannan ɗan shi'a, irin wannan shi'a baka wadda Bashar al-Asad yake, wanda ita ta mafi shi'a imamiyya muni da haɗari. Wala wasu mutane in suna magana sai kai ta mamaki, kai ta kallon su kawai, wani abin sai dai ka kalla kawai kai shiru a tsallake a tafi. Yadda kaga suratul munafiquna, suratul tauba kai ta zama alfadiha ko, to haka waƙi asiriyan ta zama alfadiha, ta tuzarta wasu, ta kunyata wasu. In ka ji maganganunsu Kana ji ka san cewa akwai alamar munafunci tattare da su. Yadda Allah ya ce walau nasha'u la arainakahum amma fala araftahum wala ta'rifannahum fi lahanil qawl. Wani maganganun da yake da kwabar da yake, daga nan zaka gane cewa munafunci ya riga ya shiga sai da hali. Yanzu ana maganan abin da fa Turawa suka lissafa ba a nasu lissafin, Bashar al-Assad ya kashe mutum ya fi mutum 500 fa. Ɗai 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 ɗai, mutum sama da mutum 500. Eh, mutane an ce maka ɗaiɗaikun mutane, ka je ka gani yanzu prison ɗin da ya je ya sa, ka ga wani prison ɗin na yanka mutane da zarto. Eh, duk bala'in da kake ganin fa Falasɗinawa suna ciki, duniya na tausaya musu fa. Bala'in da aka dinga wa Ahli Sunna asiri ya fi bala'in da Yahudu ke wa Falasɗina fa. Amma duniya bata san wannan bala'in da aka yi ta yi ba. Eh, sai da wannan ya zo ya karɓi mulki, wasu suna cewa khawarij ne. Eh, khawarij ne, sun zo ‘yan ta'adda, sun zo sun karɓi mulki. Ai gara ta'addancin su da ta'addancin Bashar al-Assad. Yanzu ai ‘yan ƙasar su za a tambaya, Ar-Rahmanu fas'al bihi kabira, a tambaye su da zuwan wa'annan da tafiyar shi da zuwan da zaman Bashar al-Assad, wanne ne ya zama musu maslaha ga ƙasarsu? A ai su za a tambaya. Ai yanayin mutum in ya je ya kalla zai gani. Eh, ka gani, ka gani, za ka je za ka gani. Eh, dama ɗan Shi'a yana da imani ne? Wayannan duk wannan training ɗin da kaga suna yi da makaman da kaga suna tara, an faɗa maka wai suna jira ne Allah ya kawo lokacin da za su yi jihadi, wai su kafa wani musulunci? Ba su da wani jihadi a duniya da ya wuce in kana Ahlus Sunna su kashe ka kawai. Eh, ga gadar yaudara nan muka zo muka yi ta magana, muka ce har yanzu Ismaila Haniya da Iran aka haɗa kai yana shugaba na Hamas, ya je Iran aka kashe shi, har yanzu babu ɗan iskan ɗan shi'an da ka ji ya yi magana, don sun san ba abin da za su faɗa wa mutane. To yau Ismaila Haniya da Saudiya ya je yana shugaban Hamas aka kashe shi, ai da Ahlus Sunna a duniya sun shiga uku. Amma ko kun zira musu ido, shikenan. Inda su ne da wannan abin za su yi ta amfani, sai sun ta samu mutane shuba. Yana shugaban Hamas da ake ganin a'a, Iran ai taimaka musu take, ita ce gwarzuwa, ita ce mutuniyar kirki, amma shugabanta Ismaila Haniya, Iran ta gayyace shi, ya tashi ya je ƙasar, kuma aka kashe shi a cikin ƙasar. A cikin babban birnin Iran, Tehran, a ciki aka kashe Ismaila Haniya. Har yanzu 'yan Shi'an nan shiru kake ji. A tunda Iran ce ta yi ita ya halatta. To shi yasa sai na ce a to ai kawai mutane yaudarar kansu suke, ba su san tarihi ba ne. Mutanen da a tarihi za su gayyaci ɗan manzan Allah su ce ya zo, al'imamu sai na za su ba shi gudunmawa ya zo kuma su kashe shi. Dan an ce maka sun gayyaci Ismaila Haniya ya je, an yi amfani da su an kashe shi, abin mamaki ne dama? Abin mamaki ba ne ai. Tarihi ne ke maimaita kansa. Qatalu amiral mu'minina musalliyan waqata sabihati qissatun tatakarraru. Qissa ce ke maimaituwa. To wannan me yake cewa? Cewa yake yi inna hunaka anqaban, akwai laqabba qadiman da daddu, zukirat, wacce aka ambace ta, ala ahadi rasulillahi, a zamanin annabi, waja'at biha al-akhbaru, kuma hadisai suka zo da ita. Wa anna awwala tilka al-alqab, farkon wa'annan laqabban, kanat, ta kasance wai a Shi'a, sunan Shi'a. Sai muka ce a Ƙur'ani ma in ka ganta kusan guri guda tara da muka kawo, guri ɗaya ne Allah ya faɗe ta da ma'ana mai kyau, kuma bai zama biddarura ba dama duk kalmar da ka gani a Ƙur'ani an ambata ya zamanto tana nufin abu mai kyau. Eh, an Fir'auna an ambace shi a Ƙur'ani sama da yadda aka ambaci wasu annabawan ba. Eh, sai ya nuna cewa ambatan sunan Fir'auna a Ƙur'ani shi gare shi ko ga duk wanda za a kira Fir'auna wani abin kirki ne? Eh.
Wa za'ama, ya faɗi cewa annahu kana laqaban, wai laqabi ne liyawmin gaminin da alifu aliyan fi hayati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suka saba da lizimtar Sayyidina Ali. Fa kana yuqalu lahum, ana ce musu shi'atu Ali wa ashabu Ali. Kaga daidai lokacin annabi yana da sahabbai, Sayyidina Ali shi ma yana da sahabbai. Thumma amma hadha al-laqab, sannan wannan laqabin sai i game kullaman qala bi tafdilihi ila yawmina, wanda ya yadda cewa Sayyidina Ali ya fi kowa, tun daga wancan lokacin sai ake kiran shi da wannan. Qalahu fi kitabi az-zinatu fil kamalat al-islamiyya al-arabiyya al-qism as-salis, a shafi na 259, wa huwa mulhaqun damina kitab al-gulu wal firq al-galiya. To shine sai malam yake cewa yulzamu haula'ir rafida, ya lizimci wa'annan yan shi'an bi hasbi aqwalihim, gwargwadon yadda maganganun su yake, anna da'awatar rasuli, shine da'awar da annabi ya zo yi, falan talqa najahan, bata haɗu da wato sakamako mai kyau ba, wa qabulan, da karbuwa, illa min adadin qalilin min sahaba, sai daga adadi yan kaɗan daga cikin wa sahabbai. Wa qad anzalallahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi ayatin kathira, Allah ya riga ya saukar da a cikin littafinsa ayoyi masu yawa, ya kubiru fiha, yana ba da labari an kamalid dini wa tamamihi, akan cikar addini, wa itimamin ni'imati, da kuma cikan ni'ima, ala ahlil imani, akan ma'abuta imani, bi hadha ad-din azimi, da wannan addini mai girma. Wa yamtannu, sannan Allah yakan yi baiwa, ala ibadihi, akan bayinsa, bi zuhuril haqqi, da bayyanan gaskiya, wantisarihi, da kuma taimakon sa shi Allah din da gaskiya, alal batil, akan banna, wa dukhulin nasu, da shigar mutane, afwajan, jama'a jama'a, fi zalika addini, cikin wannan addini, alladhi irtadahu subhanahu wa ta'ala li ibadihi, wanda Allah ya yarda da wannan addinin ga bayinsa, wallazi ballagahu rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin wato a yayi isar da saƙon, wallazi ballagahu rasuluhu sallallahu kama amarahu rabbuhu wa arada, kaman yadda Allah yayi nufi ya kuma ainihin wato umarci annabi, haka manzon Allah ya isar da ainihin wato saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. To shine sai malam yake cewa Allah maɗufa min hadhihi al-ayati, daga cikin waɗannan ayoyin, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau ne muka cika muku addinin ku, wa atmamtu alaikum ni'mati, sannan na cika ni'imata a gare ku, wa raditu lakum al-islam dina, na yadda musulunci ya zama addini gare ku. Shi yasa na ce a larabci yana da bambanci da Hausa. Kaga nan in mun zo atmamtu da akmaltu, ba mu da wata fassara da za mu yi musu a Hausa sai dai wannan, mu ce atmamtu an cika, akmaltu ma an yi me, an cika. Haka ne? Amma a larabci akwai bambanci tsakanin atmamtu da akmaltu. Da haka Allah da ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, da haka akmaltu shine abin da in ya cika ba zai taba iya samun ƙari ba. Amma atmamtu, abin da in ya cika bai tsaya ba, zai iya zuwa. Shi addini da ba a buƙatar ƙari, Allah sai amfani da akmaltu. Amma ni'imar Allah da ba za ta lissafu ba, da yake ba daga nan shikenan Allah ya rufe ni'imarsa, sai ya ce wa atmamtu alaikum ni'imati. Shi saboda Allah ya ce wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan, ya ce sannan wa in ta'uddu ni'matallahi, to ni'imar Allah saboda ba za a iya kididdige ta ba, shi yasa Allah ya ce wa atmamtu alaikum ni'imati, na cika ni'imata gare ku, amma ba ita bace ta ƙarshe. Ni'imomin da Allah ya wa ɗan adam ba za su iya ainihin wato ƙirguwa ba. Sannan wa raditu lakum al-islam dina, na yadda musulunci ya zama muku addini. Sannan da faɗin Allah ta'ala da ya ce idza jaa nasrullahi wal fathu, idan taimakon Allah ya zo da buɗe, wa ra'aitan nasa, kaga mutane, yadkhuluna, suna shiga, fi dinillahi, cikin addinin Allah, afwajan, jama'a jama'a, to fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba.
Shi yasa wannan ayar, alƙawarin da Allah subhanahu wata'ala yayi ya cikawa sahabbai shi. Da haka su a gurin 'yan Shi'a, wannan ayar tun da Annabi ya bar duniya har yanzu bata taɓa aiki ba a duniya. Allah ya ce wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati, na yi ma wanda suka yi imani suka yi aikin ƙware cikin wannan al'ummar. Allah sai da ya kawo ya yi rantsuwa ita la yastakhlifannahum fil ardi, wallahi sai na shugabantar da su a bayan ƙasa, kamar stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda na shugabantar da waɗanda suke gabaninsu. Rantsuwa ta ɗaya kenan. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, wallahi sai na tabbatar musu da addinin da na yadda da shi gare su. Sannan wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, wallahi sai na musanya musu bayan suna cikin tsoro sai sun dawo suna cikin aminci. Sai Allah ya ce ya abuduna ni, za su bauta min ni kadai, la yushrikuna bi shay'a, ba za su hada kowa da ni ba. Wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun, wanda suka butulce bayan haka Allah sai ya ce to fasikai ne. Wannan alƙawarin Allah ya cika shi a gwamnatin Sayyidina Abubakar, a gwamnatin Sayyidina wa Umar, a gwamnatin Sayyidina mai. Malamai sun ce butulci ya fara shigo al'umman nan ne daga lokacin da aka kashe Sayyidina Usman. Shine wa man kafara ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Wannan alƙawarin da Allah subhanahu wata'ala ya cika shi, kuma da gaske sai da duniya ta dawo sahabban manzon Allah su suke juya ta, su ne shugabanninta. To shine kaga Annabi yana da rai Allah ce za a shiga addini jama'a jama'a. Don an biye ma wannan in Shi'an, to su a gurinsu ba sai a hankali. To shine malam yake cewa innar rafidata, wa'annan yan Shi'an, la taqurru bi tamami wato alminnati wa kamalid dini, ba sa ikirari da cikar ni'imar da Allah ya yi da kuma cikar addini, wala bi dukhulin nasi fihi afwadan, ko shigan mutane cikin addini. Ita ma kanta wannan ayan al-yawma akmaltu lakum dinakum an harrafa ta suke, wai wani Allah ya cika muku addini da wilaya sai da na Ali. Eh, haka suka ce. Wai a ranar ne ma wai ayat ta sauka dan a nuna cewa wai addinin ya cika ne da wilaya sai da na Ali. Yasa an kana so ka ruguza addinin shi a yi ƙoƙari itarkizi. Duk abin da ka sani na bala'i sun kafa da zagin sahabbai da kafarta su da kin Qur'ani da waye, wallahi sun gina shi akan wannan ka'idar ta wilaya ne. To i ƙoƙari ka san shubuhinsu akan wilaya, duk ta inda za su fito ka rusa ta shubuhar da ka san wannan, ka san maganin su. An gane? Ba gashi nan kana ganin mutum zai zo ya magana mai yana ɗan shi, an ce zo mu tattauna maganar da ka faɗa, mutum ya tsere, ya ware, ya gudu, ya ƙi yadda. A gani wato kaddibu bi hadhihi al-ayati, suna ƙaryata wa'annan ayoyin wa ghairiha da waninta. Fadinuhum, addinin su lam yakmul, bai cika ba, wa lam yaqbalu, ba wanda ya karɓi wannan addinin da 'yan Shi'a ke da'awa, illa nafarun yasiru, sai wasu 'yan jama'a 'yan kaɗan mina sahaba, daga cikin sahabbai, kama yanussuna ala zalika, kamar da suke tabbatar da wannan fi kutubihim, a littattafansu. Faddinul haqqu, addini na gaskiya, wa da'awatar rasuli, da da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, allati ursila li ajliha, wacce aka aiko ta saboda shi. An gane? Wacce aka aiko ta saboda shi a wajen su, hiya tashayyu li Ali bin Abi Talib, shine kawai goyon bayan Sayyidina Ali, ba maganan abauta ma Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kuwa ma. Bayan ko gashi Allah yana faɗa yana cewa Annabi ka ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, wannan ita ce hanya ta, ina kira zuwa ga ainihin wato Allah, ala basiratin, akan basira, ana wa man ittaba'ani, ni da duk wanda yake bi na. Kaga wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin, sarki ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, da dai ni ban kasance daga cikin mutane ainihin wato masu shirka ba, in ji Allah subhanahu wata'ala. Haka ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin wato ce. Sannan haka ya ce walladina atinahumul kitaba, wanda muka ba su littafi, yafrahuna bima unzila ilayka, Wa min al-ahzabi man yunkiru ba'da. Sai ya ce qul, ka ce, inna ma umirtu, an umarce ni, an a'budallaha wa la ushrika bi, in bauta ma Allah ka in hada kowa da Allah. Ilaihi ad'u. Kaga sai ya kawo aljar wal majrur. Taqdimu ma haqquhu ta'khir yufidu al-hasra. Ilaihi ad'u, ga Allah kadai zan kira, ba zan kira kowa ba zuwa ga wani abu. Wa ilaihi ma'ab, saboda ga Allah kadai makomata take. Kaga yadda da wannan maganin ƙaryata Allah ne, saboda Allah yake cewa qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Sannan ga wannan ayarin, ilaihi ad'u, ga Allah kadai zan kira, wa ilaihi me, wa ilaihi ainihin wato ma'ab, sannan ga Allah subhanahu wata'ala makomata take. Sannan wani ya zo ya ce kuma nassu shay'i, a daidai lokacin kuma annabi ya haɗa da'awa guda biyu yana yi, ya ce abota ma Allah, kuma ya ce a zo a goyi bayan sai na Ali. Shugabanni biyu ne, annabi shugaba ne daidai lokacin, shi ma sai da na Ali shugaba ne. Bi za'amihim, da faɗansu, lam talqa qabulan fi ahadis sahaba, kawai dai bata samu karbuwa ba ne a zamanin sahabbai. Wa hum bi hadha alqawli, su da wannan maganan, yudinuna anfusahum wa yashhaduna alaiha shahadatan sarihan bi annahum laysu ala ad-din alladhi radiyallahu ta'ala li ibadihi. Wa hum, su, bi hadha alqawli, da wannan zantan, yudinuna anfusahum, suna yin addini a kankin kansu, wa yashhaduna, suna shaida cewa, alaiha, akan wannan, shahadatan sariha, shahada a fili, bi annahum laysu ala ad-din alladhi, ba sa kan addini wanda alladhi radiyahu Allah ta'ala, wanda Allah ya yarda, li ibadihi, ga bayinsa. Wamtanna, Allah ya baiwa, alaihim, ga su bayin, bi kamalihi, da cikarsa, wantisarihi, da taimakon wannan addinin, sannan wa zuhurihi, da kuma samun rinjayen wannan addinin. Walaisu ala da'awatar rasuli, kuma ba sa kan da'awar manzon Allah, allati bazala fiha juhudahu, wanda annabi ya ba da duk ƙoƙarinsa a kanta, wa wus'ahu, da duk gwargwadon abin da zai iya, hatta nasarahu Allah ta'ala, har sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ainihin wato wa sallama. To da haka shi yasa zaka ga in kana so ka gane ba za a taɓa raba tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, farkon suratul Fatihi nan zaka kalla. Allah subhanahu wata'ala da ya tashi me ya ce? Ba cewa inna fatahna laka bi fatahan me mubina, sai ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimmu ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mai. Kaga duk magana ake farko inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan wa yansuruka Allahu nasran aziza. Sai ya ce huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina. Dan ka gane ba za a raba tsakanin manzon Allah da sahabbai ba. Shi yasa Allah yana gamawa da annabi sai ya faɗo su. Da ya ce wa yansuruka Allahu nasaran aziza, sai ce huwa allazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim, dan su ƙara imani bayan imanin da suke da shi. Sai ce walillahi junudus samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima. Sai ce liyudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha wa yukaffir anhum sayyi'atihim wa kana dhalika inda Allahi fawzan azima. Wannan shine. To shine sai malin yake cewa wa nasara da'watahu, Allah ya taimaki da'awar manzon Allah, haisu inda inna Allah ta'ala arsala rasulahu, Allah ya aiko manzansa, li yajma al-qulub al-mutafarriqa, saboda zukatan da suke wawwatse a hada su, wa yu'allifa bainaha, sannan ya hada tsakaninta, bil imani, da kuma mai imani, billahi wahdahu, a hada mutane da Allah a matsayin Allah na wanda yake yin halitta.
Ya samar da buƙatar halittar kuma ya ɗauki me? Ya ɗauki nauyin kulawa da ita, wato halitta ɗin. Wannan shine dalili. Wayan biza shirka, sannan ya watsi da shirka, wa umural jahiliya wal asabiyya, da al'amari na jahiliya da ɓangaranci. La yufarriqaha shi'an wa ahzaban. Kada la yufarriqaha shi'an wa ahzaban, ba wai ya rarraba ta ba, an gane, shi'a shi'a da ƙungiyoyi, kama yaz'uma ahlur rabbi, kamar yadda 'yan shi'a suke faɗa. Bal ja'at nususun kathiratun, nassoshi sun zo an rasulillahi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yatlubu wa yulihu fiha, yana nema yana nacewa a ciki, ala rabbihi, akan ubangijinsa, wa maulahu, Allah ya ja'ala ummatahu min ba'dihi shi'an wa firaqan, kada Allah ya sanya bayan ya koma ga Allah, Allah kada ya sa al'ummarsa ta kasu gida-gida, yudhiqu ba'duhum ba'sa ba'din, sashi dandana wa sashi uquba. Hadisi ne ya zo cikin Muslim. Annabi ya roki ababe guda uku, Allah ya masa biyu, ɗaya ce a'a, ba yi ba. Kuma dama Allah ya faɗa a Ƙur'ani cewa qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum. Allah yana da iko in ya ga dama ya turo muku bala'i ta sama. Bala'i ta sama yana daga ciki. Abdullahi dan Abbas ya ce Allah ya ga dama ya turo muku bala'i ta ɓangaren shugabanninku. Aw yalbisakum shi'an, ko Allah ya karkasa ku gida-gida, wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'din, sashen ku ya dandana ma sashe uquba. Kuma ba gashi nan Allah yana yi ba? Eh, yanzu bala'in da aka cinno mana nan yanzu tsakanin Bahaushe da Bafulatani shi kadai bai ishe mu masifa ba? Eh, thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim. Gashi nan kuna kashe kanku, ɓangare yana korar ɓangare daga wa? Daga gidaje. Haka ake. Eh, haka ake. Wannan shine abin da ya faru. Ina shigowa ɗin nan ɗazu na ga wani ɗan TikTok yana maganan nan, ya ɗauko bidiyon ya sa, amma ba ni da shi cikakke. Ina shigowa. Kun san idan kana magana ba za ka gushe ba, inda abin da kake faɗa gaskiya ne, yau da gobe Allah sai ya barrantar da kai akan abin da kake faɗa. Har daga cikin wanda suka sa rigan malanta sai da suka yi attacking ɗinmu. Sanda muka ce 85% ko 90 na Fulanin nan da ake rigiman nan da su, provoking ɗinsu aka yi. Akwai wanda saboda ƙin Allah da zalunci suna cewa me aka yi musu. Ai ina faɗa a social media nake faɗa, duk duniyar Najeriya babu wani jami'in tsaro da ya sai ce wannan maganar da nake faɗa ƙarya nake yi, wai Fulanin nan ba abin da aka yi musu, haka kawai suka ɗauki makami suka zama abin da suka zama. Wallahi ba gaskiya ba ne. Yawwa, in kai ba jami'in tsaro ba ne baka sani ba, su sun sani, ni na sani, sun san wannan abin da nake faɗa akwai shi. To yanzu ɗazu sai ga wannan abun yana faruwa, wannan abun.
Gidajen mu kawai za ku zo ku ta abun nan ɗin mu ku ce za ku tahe mu. Gidajen mu kawai za ku zo ku ta abun nan ɗin mu ku ce za ku tahe mu. Na baki hauka. Eh? Na baki hauka kawai muna zaune lafiya. Kawai mutum ya zo ya ce wai zai tace mu rana tsaka. Haka ake a garin ku.
A garin Margi kenan abin da yake faruwa, jejin Margi da mazauna da Fulani suke zaune. An zo za a tada su a mai da wajen gonaki. To shine dalilin. Me ƙarin bayanin ki akan wannan al'amura? Me yake faruwa ne iya? Me yake faruwa ne a nan wajen? Ba to ki bayani kawai haka ba mu a ciki.
Yaron nan ne gonan gadon mu ne, yanzu ya za a yi aiki a kansa, ina za a kai mu?
To shi ne kuma ba nan kuka haife su ba, nan aka haife ku
Nan aka haife mu, nan aka haifi kaka su, nan aka yi musu komai da musu ma.
Ana zuwa karɓe wajen ku kai ba ku je ku sanar da hukuma ba?
Ba a je, an je ba inda ba a je ba, ga ina su kafin masu san abin da ake.
Gaskiya ne.
Har ga Allah malam.
Eh.
Har za mu ɗauka.
Kin
Ba a jinke ba da.
Yawa kawai. Eh?
Gaskiya wannan abun ba su yi adalci ba, a zahirance ba haka bane, ba adalci a ciki. To wannan wace irin rayuwa ake ne? Mutane suna zaune lafiya, su kada su ce za ku abin nan. Kaga gidaje ga nan dai, abun ya riga ya zama abun da ya zama.
Tsakani har da Allah.
Ga gidajen nan dai da ake cewa za a rushe a mai da wajen gonaki. Dama asali iya wajejen nan duk ba makiyaya bace ba. Eh.
Wallahi ba ta.
To, wannan misali ne daga cikin misalai. Ina so in san da Allah wannan garin Marke da suka faɗa a ciki. Da Allah wanda suke sauraron mu ko ta social media ne, da Allah su binciko mana wannan garin na Marke a wacce jiha take a arewacin Najeriya. In mun fahimci inda garin Marke take a arewacin Najeriya. Eh? A'a, ai watakila in ma ba ɗaya ba ne, kamar yanzu kagan an ce Saminaka, tunda mun san akwai Saminaka ta Kaduna, akwai Saminaka ta Yawuri, akwai Saminaka a Nasarawa. To, me Marke? A'a, Katsina ba me? Can Katsina kamar ɗan Marke ne ba. Eh, wannan kuma Marke ne. So kawai sun faɗi cewa wannan abin yana faruwa a garin Marke ne. So da haka kun ji ita wannan dattijuwar Bafulatana tana magana cewa iyayensu ma a gurin aka haife su. Rana ɗaya kawai an zo da katafila, ba notice ba komai, kawai an ce su tashi. Eh? Sannan kuma ku ce wannan zaluncin ba zai haifar da rashin zaman lafiya ba. Mutumin da ka bar shi a daji, baka ba shi karatun boko ba, baka ba shi karatun addini ba, ka zo ka zalunce shi irin wannan zaluncin, dama ran da ya tashi rama, wallahi sai abin da hajji kanka sai abin ya shafe shi. Kuma shi ne abin da ke faruwa. So wanda suke cewa ba a yi komai ba, to sai su zo su faɗa mana, shin wannan abin a dokar Allah da dokar ƙasa daidai ne abin da ake irin wannan? Eh, kawai a zo da katafila rana ɗaya, ba notice ba komai. Eh, kawai wani ya zo da katafila saboda yana ganin shi isasshe ne, ya ce su tashi kawai. Eh, Jigawa ne ko? Ka bincika ko? To bari za mu abin nan zuwa gobe, za mu abin nan yadda za mu fitar da saƙo ma ya kama shi gwamnan. Dama jihar Jigawa tana daga cikin wuraren da suke zaune lafiya. To kar ya bari da irin wannan abin a zo a kunna wutar rigimar da ita ma jihar Jigawan za ta zo ta lalace. Mu haƙƙinmu ne mu faɗa wa kowa gaskiya, wanda ya ji ta mai rana, wanda bai ji ba fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri. Shikenan kawai zaka tuna maganar mu lokacin da tuna ba zai ma amfani ba. Allah kuma ya kiyaye mu. Ja karatu. Wa za'ama aidan Ahmad bin Ahmad bin Hamdan ar-Razi ar-Rafidi anna Salmana wa ba'd as-sahaba, wai Salmanu da sashen wasu sahabbai, kanu yulaqabuna, ana musu yulaqabi bi shi'ati ala ahdi Rasulillah. Kaga daga ji ka san wannan makaryaci ne. Wai a zamanin Annabi, gafa Annabi, dan Allah da a kira su da shi'atu Ali da shi'atu Muhammad, wanne yafi daraja? Inda ma in shi'ar za a yi, yan shi'ar Ali za a yi ko yan shi'ar Annabi? Shi ma Alin inda shi'a za a yi, shi'a wa zai yi? Maganar banza. Ka gani, wai ana kiransu da wannan laƙabin kuma wa annahum kanu yuqaddimuna Aliyan, wai suna gabatar da Sayyidina Ali ala sahaba akan raguwan sahabbai. Wannan ya zo cikin Kitabu Zinati fil Kamalatil Islamiyya, al-qismu as-salis, shafi na 250, mulhaq dimna kitabil al-ghulu wal firq al-galiya. To shine sai malam yake cewa wa qad rawa Ibnu Sa'ad bi sanadihi ila Salman al-Farisi qala, ya ce dakaltu ala Abi Bakar as-Siddiq, na shiga wajen Sayyidina Abubakar, fi mardihi, a cikin rashin lafiyarsa. Fa qultu, sai nace, ya khalifata Rasulillahi, ya kai khalifar manzon Allah, ihid ilayya ahadan, kai mun wasiya. Domin ahida ila shine wasiya. Wala qad ahidina ila Adama alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina alla nu'mina li rasulin hatta ya'tiyana biqurbani Fa inni la araka ta'ahadu ilayya ba'da yawmi, domin ina ganin ba za ka iya min wata wasiya ba bayan wannan. Qala, sai ya ce, ajal ya Salmanu. Yace eh, ina ganin gaskiya yanayin da nake ciki na rashin lafiya. To cikin fa khalifofin manzon Allah, sai na Abubakar ne kadai rashin lafiya ya rasu. Yadda manzon Allah rashin lafiya ya koma zuwa ga Allah, dama tsakanin Annabi da Sayyidina Abubakar, Annabi ya girma Sayyidina Abubakar da shekara 2. An aiko Annabi yana da shekara 40, Sayyidina Abubakar yana da shekara 38. Annabi ya bar duniya yana da shekara 63, Sayyidina Abubakar yana da shekara 61. Ya ƙara shekara 2, shi ma ya cika shekara 63 ya koma zuwa ga Allah. Manzan Allah ya yi rashin lafiya ya koma zuwa ga Allah, sai na Abubakar shi ma haka rashin lafiya izo mai bayan shekara 2 ya rasu. Dama Allah ya ce maka sani ya sunai ne. Yawa yadda shi ne sani sanda za su yi tafiya, shi ne sani wajen hawa, hatta abin da ya shafi shi sa kaga Allah subhanahu wa ta'ala sani ya sunai ne ɗin kenan. Ka gani? To amma kaga da Umar da Usman da Sayyidina Ali, wa'annan duk kashe su akai. To duk wanda Allah ya zaban maka shikenan. Ka gani? A sanin a wajen kabari ma shine sanin, ga Annabi gashi shine sani su ne din. To haka ma wajen shiga aljanna sani su ne ne. Eh? To shine sai malam yake cewa, sai ya ce inna hasa takunu futuhun, da sannu futuhu buɗe buɗe na cin nasara da buɗin ɗin ga za ta kasance. Summa ausahu, sannan ya masa wasiya bima yuslihu dinahu wa duniyahu, da abin da zai gyara addininsa da duniyarsa. To shine sai malam ya ce fa hadha, wannan fa Salmanu yusammi Ababakarin khalifata Rasulillahi. Salmanin da suke wa ƙarya suke cewa shi'atu Ali, gashi a rashin lafiyar da sai na Abubakar zai koma zuwa ga Allah, ya zo ya same shi ya ce masa ya khalifata Rasulillahi. Kaga wannan wa yastawsihi, shi kuma yana masa wasiya bima yuslihu umura dinihi, da abin da zai gyara al'amarin addininsa, wa duniyahu, da kuma duniyarsa. Sha'anuhu fi dalika sha'anu sa'ir ikhwanihi min as-sahabati al-kiram. Sha'aninsa cikin wannan sha'anin ragowar mai ragowar sahabbai. An gane? To shine malin ya ce inna ha'ula'ir rafida yusi'una ila as-sahabati, wayannan yan Shi'a ba mu sani ba, duba mana ka gani ya cika lokacin ko ya cika. To a bari mu tsaya gaban nan. Yace inna ha'ula'ir rafida yusi'una ila as-sahabati, suna munanawa zuwa ga sahabbai, wa ila rasulillahi, zuwa ga manzon Allah, wa yukadzibuna ma ja'a fi kitabillahi ta'ala, suna ƙaryata abin da zo cikin Alƙur'ani. Ma dan shi ya ƙaryata Qur'ani yafi komai sauƙi a gurin shi. Yawa ya ƙaryata Qur'ani ba ko yafi komai sauƙi a gurin shi. Wani zai yi mamaki sai ya ce ya za a ce suna ƙaryata Qur'ani. Sai mu ce maka misali ɗaya kawai. Yanzu Qur'ani da ya tashi ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika, sai ya ce wa banatika. Duk ɗan Islamiyya ya san bintu shine mufradi, bintani shine musanna, jam'insa shine banat. Yanzu kenan a lissafin Qur'ani Annabi ya ɗaya yake da ita ko 'ya'ya? To sai dan shi ya yi ƙime mai ce maka Allah ya kashe shi, Annabi ya ɗaya yake da ita. To waye zai yi gaskiya, waye zai ƙarya? Allah ya ce wa banat, duk kuma gashi nan a cikin Alƙur'ani jam'insa inda ya zo banat. Sannan wani ya zo ya shafa ma idan toka saboda ƙin Allah da ƙin wasu mutane, sai ce kuma ya ɗaya ce. Saboda haka maganar da Allah ya faɗa ta zama wasa. Allah ya faɗi wa banat ne, ya ce ‘ya'ya ne, amma ba ‘ya'ya yake nufi ba, ‘ya ɗaya kawai yake nufi. Ba ka ɗauke irin wannan sigar ta Larabci a kawo jam'i ya koma mufradi sai da dalili mai ƙarfi, ko mufradi ya koma jam'i sai da ƙa'ida da siyaƙi, sannan zai ɗauki haka. Yadda kulli azwajika jam'i ne, wa banatika jam'i ne, wa nisa'il mu'minina ma jam'i ne. Shine ƙa'idan Qur'ani. To shine sai malam yake cewa fi kitabillahi ta'ala an halis sahaba, akan halin sahabbai, wa da'awatar rasuli, da kuma da'awar manzon Allah. Ya qulu Allah ta'ala, Allah yana cewa huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi, Allah shine wanda ya karfafe ka da taimakonsa, sannan wa bil mu'minina, sannan ya karfafe ka da wasu masu imani. Wallahi da Allah ya ga dama yana iya ko Annabi shi kadai, ko ba wanda ya dafa mai addini ya tsaye.
Insha Allah.
Ba haka ba ne? Amma kuma yaƙi bai yi wannan tsarin ba cewa addini ba zai cika ba sai an faɗi manzancin Annabi, sai an faɗi gudunmawar Abubakar da Umar da Usman. Shi yasa Allah da ya tashi sai ya ce Muhammadun Rasulullah walladina ma'ahu. Kuma ya faɗi wannan ne bayan huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Sannan ya ce Muhammadun Rasulullah ɗansa walladina ma'ahu ashiddau alal kufari. To ko ka ki ko ka so, wallahi addini ba zai cika ba sai an faɗi gudunmawa da falala da Abubakar da Umar da Usman suka bayar, kuma sun shiga cikin wannan ayan wa allafa baina qulubihim. Allah ya haɗa zukatansu. Shi yasa kaga cewa Annabi law anfaqta ma fil ardi jami'an, da zaka ciyar da duk abin da ke doron ƙasa, kai ba za ka iya haɗa zuciyarsu ba. Amma wannan aiki ne nawa? Aiki ne na Allah. Shi yasa kaga da ya je Ausu da Khazraj da suka haɗu suka daina rigima, sai ya ce musu wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum. Wa ya haɗa zukatan? To kai mai karantarwa kawai kai ƙoƙarinka, amma kaka ɗauka wai dabarar ka da wayanka mutane su saki gaskiya kuma ka ce wai sai ka haɗa kansu. Wala Allah kaɗai zai iya haɗa mutane, shikenan kawai. Kun san akwai 'yan dabara, su suna ganin sai sun makuwa daidai, wai da haka ne za su haɗa kan mutane. Ha, ai tun da kaga Allah ya ce wa Annabi law anfaqta ma fil ardi jami'an, da zaka ciyar da duk abin da ke bayan ƙasa, ba za ka yi haɗa kansu ba. Fa Rasulullahi qad intasarat da'awatuhu, manzon Allah da'awarsa ta samu taimako bis sahaba, da sahabbai ne, alladhina allafa Allah ta'ala, wanda Allah ya haɗa baina qulubihim, tsakanin zukatansu, hatta kanu ummatan wahida, har sai da ta zamanto al'umma ce ƙwaya ɗaya, la tashubuhu alfurqatu, wato rabubuwa bai cakuduwa da ita, wal ikhtilafatu, ko saɓani. Wa haula'il kazzabuna al-affakuna, wa'annan maƙaryata masu ƙirƙirar ƙarya, yaz'umuna, suna faɗa cewa annahu lam yastajib li da'awatir rasuli, wai ba wanda ya karɓa addu'ar kiran manzon Allah suwan nafaril qalili, sai jama'a ɗan kaɗan. Kuma a daga lokacin da Allah ke ce maka wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi wa anna sahabata qad iftaraqu wa ikhtalafu, sahabbai sun saɓani, sun rabu, wa kanu shi'an wa ahzaban, sun zamanto ɓangare ɓangare da kungiyoyi, bi mujarradi wafatir rasul, bal lokacin da Annabi ya rasu. In suna maganan ridda ne da aka ce za a yi, sai su duba su gani mutanen wajen gari ne suka yi ridda suka bar musulunci ko in cikin Madina? Sannan an dawo da su ko ba a dawo da su ba? Sannan wanda aka ce za su dawo da su, wata ne daga wata duniyar aljanu ko mala'iku aka ɗauko su, ko su ɗin dai ne a cikinsu? Dama Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Kuma haka aka samu. Kuma wanda ya jagoranci wannan aikin fa shine sai na Abakar. Da haka wanda suka fice ya dawo da su, ya dawo da su ainihin wato kan hanya, waɗanda za su dawo. Bal kanu kadhalika, sun kasance haka hatta fi ahadin Nabi, wai sun kasance sahabbai haka. Kullu hadal kad hada kad, wannan duk ƙarya ne. Wa hadhihi da'a wal maza'i, wannan da'awar da ababan da suke rayawa, li yuthbitu wujudahum, dan kawai fa su yi ƙoƙarin tabbatar da cewa su suna nan akwai su, samammu ne. Wa annahu kana qadiman fil islam, cewa su suna da dadewa. Liyarbitu batilahum bil islam, dan su kulla alaƙar wannan bannar tasu da musulunci. Wa yaj'aluhu asilan qadiman fi hayatil muslimina, su sanya shi ya zama asali wanda yake da dadde a cikin rayuwar musulunci. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Akwai ɗaya daga cikin ƴan uwa da muke tare da su wanda ya yi takanas, ba ta Kano ba, ta Kamaru. Eh, takanas ta Kamaru ya yi, ya taso tun daga Kamaru, ya biyo seminar da aka yi ta Izala a garin Bauchi, daga nan ya gangaro ya kawo mana ainihin wato ziyara wannan gari. So ina ganin mutane su yi haƙuri, zan ba shi ko minti 2 ne ya gaisa da mutane, don mutanen Kamar su shaida ya yi cewa baƙonsu ya iso kuma mun tarbi baƙoncinsa. A karmakan ka zo ko minti 2 in ka.